وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 338 a karatun Bulugul Maram da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, babul iddati wal ihdad wal istibra wa ghayr zalika. Da yau za mu karanta hadisai guda uku insha Allah. Hadisi na 1142 da kuma hadisi na 1144. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan fitowar mai idda, fitowar mace alhali tana cikin idda. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Qala Jabir yake ba da labari, tulliqat khalati, ya ce an sake innata, wato innarsa ita ce ‘yar uwar mahaifiyarsa, kaman kanwar mahaifiya ko yar mahaifiya ita ce ake kira inna, ita ce alkhalatu da larabci. To Jabir ya ce a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mijin innarsa ya sake ta. Shi Jabir bai ba mu labarin sunan innar tashi ba, bare sunan mijinta, kuma babu wata riwaya da za ka samu wannan bayani, illa dai kawai yana tabbatar mana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mijin innarsa ya sake ta. Fa'aradat an tajudda nakhlaha, sai ta yi nufin za ta fita ta je ta yi girbin itatuwan dabinonta, ‘ya'yan dabino, wato a tamuru, kuma sai ta ce an nakhlu, tana nufin abin da ake nufi da aljidad shine asiram, wato girbi. Tana da gona ita wannan innar Jabir, gonar itatuwan dabino. To mijinta ya sake ta, sai ta fita da nufin za ta je ta yi girbin 'ya'yan dabino din, za ta tara su, wato dabino lokacinsa ya yi, don haka ta yi nufin fita litaqata'a samara nakhliha, saboda ta ciro 'ya'yan itatuwan dabinon. Fazajaraha rajulun, sai wani mutum ya mata tsawa, an takhruja, akan fitan da za ta yi. Wato kenan bai kamata ta fita ba tunda an sake tana cikin idda, tunda an sake ta dama da zaran an saki mace ta shiga idda, bai kamata a ce ta fita tana cikin idda ba. Wannan tsawatar wanda mutumin ya mata, nan ma kuma Jabir bai ba mu labarin sunan mutumin ba, amma dai ya nuna cewa wani sahabi ne ya yi ma innar Jabir tsawatarwa da ya ga za ta fita, kuma ya san an sake ta tana cikin idda, za ta tafi gona ta yi girban dabino, ta girbe ‘ya'yan itatuwan dabinonta, saboda haka sai mata tsawa.
Ita kuma da ganin haka fa'atatin nabiyya, sai ta tafi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa sa'alathu, ta tambayi manzon Allah: Alaysa yasugu li al-khuruj lil jidad ya Rasulullah? Ashe ba daidai ba ne in fita in tafi gona in girbi saboda ina cikin idda? Fa qala, sai manzon Allah ya ce bala, babu shakka babu laifi. Amma babu wannan tambayar a wannan riwaya din. Illa dai abin da aka ce fa'atatin nabiyya, ta zo ga Annabi Muhammad, fa qala, sai ta ce, fa qala, kaga ta zo ga Annabi ta gaya mar damuwanta: ya Rasulullah, ina cikin idda, lokacin girbin itatuwan dabino na yayi, saboda haka na yi nufin fita, wani mutum ya min tsawa akan cewa bai kamata in fita in je gona ba. Fa qala, sai Annabi ya ce bala, ƙwarai kuwa, juddi naklaki, ki je ki yi girbin ƴaƴan dabinon ki, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce juddi naklaki, ki tafi ki yi girbin ƴaƴan itatuwan dabinon ki. Fa innaki asa an tasaddaqi, akwai tsammanin zaki ba da sadaka, aw taf'ali ma'rufa, ko ki aikata wani alkhairi. Akwai tsammanin zaki ba da sadaka idan kin yi wannan girbi, ko kuma a samu da kin aikata wani alkhairi. Wato abin da Annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam, an yabluga maluki nisaban fatu'addi zakatahu, shine ma'anan tasaddaqi. Domin kalmar sadaka da kalmar zakka suna ɗaukar ma'ana guda a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Wato Annabi yana nufin akwai tsammanin idan gonarki ta kai zakka zaki fidda zakka, kaga zaki amfana, kin ba da haƙƙin Allah. Aw taf'ali ma'rufa, wato wa illa idan gonar taki bata kai a fidda zakka ba, ai zaki wani abin alkhairi da gonar, saboda zaki san ma makwabta, ki san ma yan uwa, ki yi kyauta, kaga wannan ma alkhairi. Saboda ka ashe fitan naki alkhairi ne in kin tafi gonan. Idan gonar ta kai zakka, kaga kin sauke hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan gonar bata kai zakka ba ma, zaki samu damar yin alkhairi da amfanin wannan gonar. Shine ya ce rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi, yana babu jawazi khurujil mu'taddatil ba'ini. Sunan babin kenan ma da al-Imam Muslim yayi, babi akan cewar babu laifi mace da take cikin iddar sakin da ba za a mai da aure ba ta fita. Babu laifi don mace tana iddar da ba za a gyara auren ba, babu laifi don ita wannan mata ta fita daga cikin gida. Wal mutawaffa anha zawjuha fi nahari lihajatiha, haka nan matar da take cikin takaba, ita ma babu laifi don ta fita da rana saboda wasu bukatunta. Shine hadisi na 1483. To wannan hadisin yana min afradi Muslim, yana cikin riwayoyin da al-Imam Muslim ne kadai ya kawo banda al-Imam Bukhari. Wannan hadisin ba za ka gan shi a Sahihul Bukhari ba, yana Sahihu Muslim, amma kuma ba al-Imam Muslim ne kadai ya rawaito shi ba, akwai al-Imam Ahmad, kuma yana Sunan Abi Dawud, babun fil mabtutati takhruju bin nahari. Wa riwayata al-Imam Abu Dawud, wannan riwaya ce ta zo da bayani wanda yake ƙara ba da ma'ana, domin a Sunan Abi Dawud Jabir ya ce tulliqat khalati salasan, an saki inna ta saki na uku. Kaga kenan babu halin gyara wannan auren, an sake ta saki na uku. Kaga mijin bai isa ya gyara wannan aure ba, to sai ta yi wani aure kafin ta sake komawa gare shi. To wannan shi yake nuna cewa sakin da aka yi wa innar Jabir ba saki ne wanda mijin yake da iko a kanta ba. Kaga kenan tana da damar ta fita ta yi tafiyar ta ba tare da ta tambaye shi ba, domin idan saki ya kai uku, miji ba shi da iko akan mace. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, babu khurujil mutawaffa anha bin nahari. Hadisin ya zo da alfazun muta'addida, yana Sunan Ibn Majah, babun hal takhruju mar'atu fi iddatiha.
Al-Imam Ibn Majah ya babi, shin idan mace tana cikin idda za ta iya fita? Sun yayi tambaya, shin idan mace tana cikin idda za ta iya fita? Sunan babin kenan, sai kawo hadisin Jabir. To al-Imam Nawawi game da sharhin wannan hadisin, wato a sharhu sahihi Muslim, juz'i na 10 shafin 108, ya ce hadal hadisu dalilun li khurujil mu'taddati al-ba'in lil hajati. Wannan hadisi hujja ce da take tabbatar da halal ne mace da aka sake ta saki alba'in tana iya fita don bukatunta. Babu shakka wannan hadisin a fili ya tafi da wannan bayani, yana nuna maka cewa babu laifi don mace ta fita tana cikin idda. Wani irin idda? Abinda hadisin nan ya nuna mana, iddar alba'in, saki na uku, sakin da babu hali a gyara aure, ita wannan matar tana da damar ta fita in tana da wata buƙata, ta bar gida ta yi tafiya ta. Kaga innar Jabir gona ma za ta tafi girbi, wani ya hana ta, ta zo ta tambayi manzon Allah. Manzon Allah ya ce kware je ki abinki. Ashe kenan mace ta fita a cikin idda ba laifi ba ne. Wanda ke da ikon ya ce laifi ne shine manzon Allah. Wani ya ce mata laifi ne, ta zo ga manzon Allah ya ce a babu laifi, ki tafiyar ki, ki je ki girbi. Har ma ya ce mata ai ba mamaki ma in kin yi girbin, in ya kai zakka ki ba da hakkin Allah, in bai kai zakka ba ai za ki san makwabta, za ki yi alkhairi ki samu lada, saboda haka fitanki ma yana zama alkhairi, je ki abinki. Babu shakka wannan hadisin hujja ce mai tabbatar da ingancin mace ta fita tana cikin idda. Amma yana da kyau mu gane don labarin yadda ya taho, ko da yake a wannan riwaya ta al-Imam Muslim kaga ba a nuna cewa saki na uku ba ne, shi yasa na kawo riwayar al-Imam Abu Dawud, don wancan riwaya ita ke tabbatar maka bambancin wannan matar al-mu'taddatil ba'in, matar da take iddar da babu hali a gyara aure, da kuma matar da take idda raji'iyya, ana iya mai da auren. Akwai bambanci a tsakaninsu. To mazhaba ta al-Imam Malik, mazhaba ta al-Imam Thawri, wal Layth wa Shafi'i wa Ahmad wa akhari, akasarin malaman sunna sun ɗauki wannan hadisin da muka karanta. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo shi, ya fara bayani akan halalcin mace ta fita tana cikin idda, halal ne. Mazhabobi mafi yawa sun tabbatar da wannan. Wa kazalika inda haula'i yajuzu laha al-khuruj fi iddati al-wafat. To idan muka ɗauki wannan fahimta, in ka dubi abin da hadisin ke mana ishara da shi, matar saki na uku tana iddar saki na uku, saki na uku babu hali a mai da aure, da kuma matar da mijinta ya mutu, kaga ita ma babu hali a mai da aure. Mai takaba da mace da take iddan saki alba'in suna iya fita idan buƙatar su ta taso. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna, saboda wannan hadisin na Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Wa faqahum Abu Hanifa fi iddatil wafat, wanda kawai fahimtarsa ta dan bambanta shine al-Imam Abu Hanifa, shi ma ya yarda idan dai mace tana cikin takaba tana iya fita, tana iya fita ta je gona ta gyaran abin da za ta gyara ta dawo. Idan buƙata ta taso tana iya fita daga gidan. Sai ya ce amma idan ita mace tana saki ne alba'in ba takaba ba, to ita bai kamata ta fita ba. Wannan shine inda aka samu bambanci kawai fahimtar al-Imam Abu Hanifa. To sannan al-Imam Shafi'i ya ce nakhlul ansari qaribun min manazil, itatuwan dabino, wato gonakin al-ansar, gonakin musulman Madina suna kusa ne da gidajensu. Gonakin Madina ba nesa ne da gari ba. Gonakin Madina ba nesa ne da gari ba. Saboda haka ashe kaga za a tafi a yi girbi a dawo da rana, dare bai yi ba.
Don haka alhidadu innama takunu nahara. Yaushe ne ake girbi? Ba a girbi a cikin dare sai da rana. Wannan shi ya nuna cewar halalcin fitar mace a cikin idda ya kasance za ta dawo gidan kafin rana ya faɗi, kafin rana ta faɗi. Wannan duka malaman sunna sun yarda da haka. Bayanin al-Imam Shafi yana cikin Sunan al-Kubra, domin al-Imam al-Baihaqi yana yawan kawo bayani game da fahimtar al-Imam Shafi'i, yana mujallal na 7 shafi na 436. Da wannan kaga mata kashi biyu kenan suke ake aiki da wannan hadisi a kansu. Mata kashi biyu suwaye? Mace da aka sake ta sakin da babu halin a mai da aure. Na biyu fa, matar da take cikin takaba, kaga ita ma babu halin a mai da aure tunda miji ya rasu. Miji ya rasu ba tashi zai yi ba, bare a ce auren zai gyaru. To da matar da take cikin takaba da matar da aka sake ta sakin da auren ba zai gyaru ba, suna da damar su fita su yi abin da za su yi da rana su dawo kafin dare. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Al-Imam Nawawi sai kawo bayani game da mace ta uku. Wannan yana Rawdatu Talibin fi Umdatul Muftin a mujallar ta 8 shafi na 416. Idza ihtajat ila shira'i ta'amin aw qutn aw bai'i gazlin, domin akwai matar da tana yin sana'a, babu yanda za ta yi sai ta fita ta sai da kayan, in ba haka ba ba hanyar ci ba hanyar sha. Ana samun irin waɗannan matan, mijinta ya mutu. Al-Imam Nawawi ya ce abin da akasarin malaman sunna suka ce, tana da damar ta fita ta je ta sayo abin da za ta sayar din, Allah bai hana ta ba. Wannan shine hukuncin da manzon Allah ya. Domin idan mun dubi Jabir, bayanin da yake nunawa, ita wannan matar ita ke kulawa da gonarta, manzon Allah bai hana ba, ya ce ki je. Saboda haka in mace na buƙatar zuwa kasuwa ta yi cefane, babu bai yi mata, ko za ta sayo auduga misali, tana kaɗi a gida, tana kaɗa wani abu tana sayarwa. Domin akwai matan da ake ce musu idan mijin mazansu sun mutu, to mace in ma tana sana'a a cikin gida ba za ta yi ba. Kamar misali idan tana yin masa a fitar da shi waje a sayar, sai a ce to ba za ta yi wannan masan ba sai ta gama takaba. Babu hujjansa a sunnar Manzon Allah, babu dalilin shi. Za ta yi masanta ta fitar, in ma ko sai take ta yi ta fitar da shi waje, au bai gaslin, ta tafi kasuwa ta sayo zare in tana ɗinkin hula ne, in ji al-Imam Nawawi, wa nahwi zalika nuzira. To a nan za a duba in kanat raji'iyya, idan matar mijin ya sake ta saki na ɗaya ko na biyu ne, fahiyar zawjatuhu, har yanzu matarsa ne. Idan miji ya saki matarsa saki na ɗaya ko saki na biyu, matarsa ce har sai ta gama idda. In ba ta gama idda ba, matar aure ce. Fa alaihi alqiyamu bi kifayatiha, saboda haka dole shi zai ta ciyar da ita, ya kula da ɗawainiyarta. Bata isa ta bar gidan ba, fala takhruju illa bi izni, ba za ta bar gida ba sai ta nemi izinin mijinta, ko da dai tana cikin idda, amma ai iddan saki na ɗaya ko saki na biyu, saboda haka yana iya mai da matarsa. Kuma shi Allah ya kwadaitar da a gyara auren, yana cewa la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra, tana yiwuwa Allah ya gyara auren. To kaga kenan ba daidai ba ne ta bar gidan babu izinin shi. Ana maganar mace da aka sake ta sakin da ba za a gyara auren ba, da matar da take cikin takaba suna iya fita babu izinin kowa, babu neman izinin kowa, kamar yadda innar Jabir ta bar gida ba neman izinin wani. Idan mace tana takaba ba ta buƙatar neman izinin ka, za ta fita ta yi abin da za ta yi ta dawo. Wannan ya zo ta bayanin Muhammad Sadiq Hassan a littafin sharhin Sahihu Muslim a Sirajul Wahaj, juz'i na 5 shafin 387. Amma al-mutallaqatu raj'iyya, idan mace an sake ta saki na ɗaya ko na biyu, za a iya gyara aure. Fa yanbaghi laha fi ayyamil iddati raj'iyya Allah takhruja illa bi izni zawjiha. Kwanakin da take idda ba za ta fita daga wannan gidan ba sai da izinin mijinta. Illa an yakuna al-khuruj lil haja. Na'am, innahu li'annahu idha kana aziman ala raj'atiha, domin Idan ta fita ba tare da izinin mijin ba, alhali saki na ɗaya ne ko na biyu, ta fita daga gidan ba izinin shi, to inda mijin yana tunanin ya mai da ita, kaga yanzu ta daɗa dagula al'amari, tunda har ta bar gida babu izinin shi, to kaga kenan ta daɗa tunzura shi, sannan kuma zai shakka game da al'amarinta. Lahiqahu min al-ghadaba wal ghayra ma yalhaqahu alaiha qabla talaqiha. Wancan bacin ran da ya samu kafin ya sake ta zai dawo, saboda haka auren ba zai gyaru ba. Fala yajuzu khurujul mutallaqa ar-raj'iyya min maskan al-idda la laylan wala nahara. Idan mace an sake ta saki na ɗaya ko na biyu, ba ta da ikon fita da daddare ko da rana sai da izinin miji. Kaga wannan mace na biyu kenan. To amma wannan fahimtar ta akasarin malaman sunna, illa ta inda al-Imam Malik shi kuma fahimtarsa ta bambanta kenan. In ka dubi littafin al-Mudawwana, mujallal na biyu, shafin 463, in ka dubi littafin al-Mudawwana, al-Imam Malik ya kawo hadisin Yahya bin Sa'id al-Ansari, ɗaya daga cikin shahararrun masana da aka yi a tarihi, Allah ya masa rahama. Ya ce balagani anna Sa'ib ibn Yazid bin Khabbab tuwfiya wa anna imra'atahu Umma Muslimin atat Ibn Umar. Ya ba da labari game da waɗannan mata da muke magana a kansu. Akwai mutumin da ake kiransa As-Sa'ib bin Yazid bin Khabbab, ya rasu ya bar matarsa, ana kiranta Ummu Muslim. Ummu Muslim. Ita wannan matar ta zo ta samu Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar sahabin manzon Allah. Fa zakarat lahu harsan laha bi qanatin wa zakarat lahu wafata zawjiha. Ta zo ta samu Abdullahi bin Umar ta ce to tana da gona, ta gaya mar wurin da gonan yake, kuma ta gaya masa cewa mijinta ya rasu, shine As-Sa'ib bin Yazid. Sai ta tambayi Abdullahi bin Umar, a yasluhu laha an tabita fihi, shin ya inganta babu laifi? Ta riga ta san halal ne ta tafi gona, ba amma abin da take tambaya shine tunda gonan na da ɗan nisa, shin babu laifi ta zauna a gonan sai ta gama girbi ta dawo gida? Tambayar da take ma Abdullahi bin Umar kenan. Abdullahi bin Umar fa nahaha, sai ya hana ta. Fa kanat takhruju min baitiha bi saharin, saboda haka za ta bar gida, za ta bar gida tun kafin a yi sallar asuba, za ta bar gida kusa da sallar asuba. Fatusbihu fi harsiha, asuba zai mata a gonanta. Wa tadhallu fihi yawmaha, wannan yinin gaba ɗaya za ta wuni a gonan ita wannan matar. Thumma tarji'u idza amsat, idan rana ta faɗi sai ta dawo gida. Kaga ta kwana a gida kenan. Wannan ita ce fatawar da Abdullahi bin Umar ya bata, wato ba daidai ba ne ta kwana a wani guri in ba gidan ba ne, amma don ta fita ta je gonan ba shine laifi ba. Saboda haka sai ta tafi kafin ma sallar asuba, a gonan take sallar asuba, ta yi girbin, ta yi aikin ta, bayan rana ta faɗi sai ta dawo. To al-Imam Malik ya sake ba da labari wanda Nafi'u ya bayar, Nafi'u Maula Ibn Umar, annabnata Abdullah bin Abbas hina tuwfi anha Waqid bin Abdullah bin Umar. Wato Allah ya nufa an samu aure a tsakanin ‘yar Abdullah bin Abbas da ɗan Abdullah bin Umar. Yaron Abdullah bin Umar ana kiransa Waqidu, Waqidu bin Abdullah bin Umar ya auri yarinyar Abdullah bin Abbas, yarinyar Abdullah bin Abbas hina tuwfiya anha. To ana nan shi Waqidu da aka tafi aikin haji sai ya rasu. Abdullah bin Umar ya masa sutura. To da kaga kenan ita wannan mata ta shiga cikin takaba, matarsa ta shiga cikin takaba, to kuma suna gida ɗaya da Abdullah bin Umar. Kanat takhruju bil layl fatazuru abaha, sai ta fita da daddare ta je ta gaida babanta shine Abdullah bin Abbas. Wa tamurru ala Abdullah bin Umar wa hiya ma'ahu fi dar, za ta wuce Abdullah bin Umar bata nemi izinin sa ba ma, Ta fita ta je gidan Abdullahi bin Abbas, babanta kenan, ta gaida shi. Fala yunkiru alaiha, bai taba ce mata dan me ba, amma la tabitu illa fi baitiha, ba ta kwana in ta tafi gaida babanta, sai dai ta dawo gidan ta kwana a ainihin gidan mijinta, wato gidan Abdullahi bin Umar, shine mahaifin mijinta Waqid. Allah ya kara musu yarda. To shine sai aka tambayi al-Imam Malik, ara'aita al-mutallaqa tatliqa yamliku zawjuha fiha ar-raj'a aw mabtuta ayakunu laha an takhruju bin nahar? Aka tambayi Malik, mace tana da damar fita da rana, matar da aka sake ta sakin da ana iya mai da auren, shine yamliku zawjuha fiha ar-raj'a. Idan miji ya saki matarsa saki na ɗaya ko na biyu tana cikin idda, da kuma matar da mijin ya sake ta saki na uku, kaga babu hali ke namijin ya mai da auren. Shin waɗannan mata biyu suna fita da rana? Sai al-Imam Malik ya ce ƙwarai. Wato ta nan ne fahimtar al-Imam Malik ta bambanta. Shi al-Imam Malik yana cewa idan ka saki matarka ko saki na ɗaya ne ko na biyu, baka da iko a kanta sai ka mai da ita. Saboda haka tana iya fita ta tafi unguwa, sai dai ku kila da ita a hanya. Al-Imam Malik shi a fahimtarsa baka da iko. Al-Imam Malik ya ce na'am, takhruju bin nahari wa tazhabu wa taji'u wa la tabitu illa bi baitiha. Babu laifi ta fita da rana ta je inda za ta ta dawo, amma dai abin da ba a so shine ta kwana a wani wuri ba in ba gidan ba. Wala tabitu illa bi baitiha alladhi kanat taskunuhu hina tulliqat. To sai aka tambaya al-Imam Malik, fal mutallaqatu al-mabtutat wa ghayru al-mabtutat wal mutawaffa anhunna azwajuhunna fil khuruj bin nahari wal mabit bil layli inda Malik siwa sawa'un. Wato shi al-Imam Malik duk waɗannan matan hukuncin su guda ne. To akwai hadisin Abdullah bin Umar wanda yake cewa idza tulliqatil mar'atul batta fa innaha ta'ti al-masjid. Dan aka saki mace saki na uku, ita wannan mata tana iya zuwa masallaci. Wal haqqu huwa laha, ita ke da iko a kanta, saboda haka ba ta tambaya kowa in za ta fita unguwa. Saki na uku, kaga mijin bai da iko a kanta, saboda haka ba za ta tambaye shi ba in tana son tafiya wani guri. Haka ma matar da mijinta ya sake ta saki na ɗaya, saki na biyu, a fahimtar al-Imam Malik mijin ba shi da iko a kanta. Yace la izna lahu fi khurujiha hatta yuraji'aha. Miji ba shi da iko akan matarsa in ya sake ta sai ya mai da auren. Saboda haka ko da saki na ɗaya ne, matar tana iya tafiya unguwa ba tare da izininsa ba. Amma wannan fahimta ce ta al-Imam Malik kusan shi kadai. Sauran malaman sunna sun tabbatar da cewa dole ne sai ta nemi izini, saboda akwai igiyan aure a kanta, sai ta gama idda kafin nan ikon mijin yake karewa a kanta. Wannan zaka gani a littafin Al-Mughni, littafin Ibn Qudama, a mujallar na 8 shafi na 130. Yana cewa walil mu'taddati al-khuruj fi hawaijiha naharan, babu laifi ga mai idda ta fita da rana saboda wasu bukatunta, babu laifi, sawa'un kanat mutallaqa aw mutawaffa anha. Sakin matar aka yi ko kuwa mijinta dai ya rasu, wato mace in tana cikin takaba za ta iya fita da rana saboda wasu bukatunta, kaga kenan tana iya tafiya aikinta, wannan ba laifi ba ne. Idan aka ce za ta je gona, kaga neman abinci ne. Aka ce za ta iya fita zuwa kasuwa saboda wata sana'a da take yi, matuƙar fitanta bai saba ma shari'ar Allah ba, wannan ba laifi ba ne. Wannan fahimtar akasarin malaman sunna kenan. Rawa Mujahidun qala, ya ce Mujahid ya rawaito, wannan yana cikin bayanin Ibn Qudama a littafin Al-Mughni. Yace istushhida rijalun, abin da ya faru a zamanin Annabi Muhammad lokacin da aka yi yaƙin Uhud. A lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, mutane da yawa sun yi mutuwar shahada, babu shakka waɗanda suka yi shahada sun kai mutum 70.
To in ka lura, matan garin waɗanda suka shiga takaba suna da yawan gaske. Matan musulmai a garin Madina waɗanda suka shiga takaba suna da yawa. Ja'at nisa'uhum Rasulullah, waɗannan mata na sahabbai da suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhud sai suka zo ga Annabi Muhammad. Wa kullu suka ce, ya Rasulullah, nastauhishu billahi, in dare yayi mukan ji tsoro. Afa nabitu inda ihdana, ya Rasulullah, ko muna iya haɗuwa mu kwana a gidan mace ɗaya? Fa idza asbahna badarna ila buyutina, idan gari ya waye sai mu koma, sai kowace mace ta koma gidanta. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, tahaddasna inda ihdakunna, babu laifi ku yi hira a wajen mace ɗaya. Hatta idza aradtunna nauma, amma idan kuna son za ku yi bacci, fata'ubu kullu wahidatin ila baitiha, sai kowace ta koma gidanta ta kwana. Wa laysa laha almabitu fi ghairi baitiha, kada ta kwana a wani gida in ba gidanta ba. Walal khuruju laylan illa li darura. Kaga kenan mace ba za ta fita cikin dare ba sai idan akwai larura. Fitan da aka yi izini mace ta yi tana idda ko tana takaba da ranar, fitan da daddare ba daidai ba ne. Galibin malaman suna hanawa, li'anna laila madhinnatul fasadi, saboda dare shine lokacin da ake tsammanin barna, tsammanin fasikanci da sauransu a cikin dare ake, bi khilafin nahar. Amma idan aka ce da rana mace ta fita ta je ta dawo, ba wani zargi da za a yi a kanta. Amma idan mace na fita cikin dare fa, tana idda ko tana takaba, to za a riƙa mata mummunan zato. Fa innahu mazinnatu qada'il hawaij wal ma'ash. Amma da rana in an ga mace za a ɗauka ai bukatu suka fito da ita, buƙata ce ta fito da ita daga gidanta, wa shira'i ma yuhtaju ilai, saboda tana buƙatar za ta sai wani abu shi yasa ta bar gida, wannan ba laifi ba ne. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam inda a ce zai yi wa mata izini su kwana a wani waje ba ɗakunan su ba, da yayi izini ga waɗancan mata na sahabbansa waɗanda suka yi mutuwar shahada a yaƙin Uhud, Allah ya ƙara musu yarda. Wannan ya zo ta labarin Mujahid, labari ne mursal, lakinnahu hasanun, kamar yadda malamai suke bayani. Akwai sharhin Ibn al-Uthaymin Fathu Zil Jalal wal Ikram, sharhin da ya Bulughul Maram, da yake sharhi game da wannan hadisin da muka karanta a juz'i na 5 shafi na 119, ya ce na qulu, abin da muke cewa al-mutallaqa, ita mace idan an sake ta, takhruju wa tadkhul wala haraja alaiha fi zalika. Don an saki mace ba a ce ba za ta fita ba, za ta iya fita ta shiga, lakin tabqa sukunaha fi baiti zawjiha, zai kasance zaman da za ta yi a gidan mijin ne. Walaysa alaiha ihdad, don an saki mace ba ta kaba ba ne da yake kanta. Idan an ce ta kaba, akwai dokokin da aka hana mace, amma ita mace da take cikin idda babu waɗannan dokoki na takaba a kanta. La yalzamuha an tajtaniba tiba, saboda haka ba a ce za ta ƙi sa turare ba. Shi turare ga mace in za ta bar gida ne yake haram, amma in a cikin gida ne za ta sa turare, wannan abu ne mai kyau. Aw an tajtaniba zinata aw al-huli, ko abin da ya shafi kwalliya. Idan mace tana cikin idda ba ana ta kwalliya ba, idan mace tana cikin idda ba hana ta sa turare ba, ba hana ta sanya zinari da sauransu ba. Bal rubbama tu'mar bi hadha, idan mace tana cikin iddan saki na ɗaya ko saki na biyu, ana son ma ta yawaita kwalliya da saka turare din a cikin gidan, inda ba fita waje za ta yi ba. Me hikimar? La'alla zawjaha yarji'u ilaiha, babu mamaki mijin ya dawo ya mai da ita. Kuma abin da Allah maɗaukaki ya so kenan, saboda aya ta farko ta suratul Talaq, Allah maɗaukaki ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku yadda ku fitar da matan daga ɗakunansu, wala yakhrujuna, su ma matan kar su fita daga ɗakunan, illa an yati na bi fahishatin mubayyana, sai dai fa idan matan sun zo da wata alfasha bayyananniya.
Idan ba sun zo da wata alfasha bayyananniya ba ne, bai kamata a fitar da su daga ɗakunan ba. Mecece wannan alfasha? Ana cewa bil baza'i alal jiran, kamar yawan zagin makwabta, a samu akwai fada tsakanin ita wannan matar da makwabtanta, wal ihma, ko kuwa dangin mijin, yani au alal zauji, ko yawan fada da mijin shi kansa, bi haisu anna baqa'a amsalihinna fi jiwari ahli albayti yufdi ila takarrur khisam, barinta a gidan zai dada haifar da husuma a maimakon a samu zaman lafiya. Fa yakunu ikhrajuha min irtikabi akhaffi ad-dararain, saboda haka a fitar da wannan mata daga ɗakin a kai ta wani gida ta yi idda ya fi, saboda la'akari da shine mafi sauƙi kasancewar a samu zaman lafiya a wannan gidan. Shi yasa Allah ya ce illa an ya atina bi fahishatin mubayyana, idan babu wata fitina to bai kamata mace ta ƙi yin idda a ɗakin ta ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai miji kar ka fitar da ita, ita ma Allah maɗaukaki ya haramta mata fita. Sai Allah ya gargade mu ya ce wa tilka hududullah, waɗannan su ne dokokin Allah. Wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu, wanda yake ƙetare dokokin Allah yana cutan kansa. Kuma wannan doka za ka ga yanzu ana ƙetare ta. Idan mace aure ya mutu, saki ɗaya ne kawai ko saki na biyu, dama mijin yana ba ta takardan ko yana cewa na sake ta, kafin ma ya ɗakin za ta fara cire kafan gado. Saboda haka ita ba za ta zauna ba, wai abin kunya ne. To kuma Allah ya san abin da zai faru, shi yasa ya ce to wanda duk ya taka dokar Allah ya cuci kansa. Domin ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Mazan ma suna haka, shi kan ma zuwa zai ya ce fita ki bar man daki, je ki gidanku, sai ya huce ya zo, ba ruwansa da maganan Allah. Allah ka gafarta mana. Wato hikimar da ta sa Allah ya ce kas su fita, ya faɗa mana a ƙarshen wannan aya, ya ce la tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Allah yana da hikima wajen shari'arsa. Da Allah maɗaukaki ya ce idan saki na farko ne ko saki na biyu, mace ta yi idda a ɗakinta, akwai hikima. Ana son auren ya gyaru ne ba ya lalace ba. Saboda haka duk inda aka samu ɓacin rai, kafin ta gama idda hankali ya kwanta, tunani ya dawo wa mijin, ita ma matan ta yi tunani tsawon watanni 3 ɗin nan, anya rabuwan nan shi ya fi, ba mamaki akwai yara, idan an rabun wani hali yaran za su shiga, kaga za a yi ta tunani. Kafin dai wata 3 hankali zai kwanta, to sai a dawo. Amma idan ba ta gidan, to gyaruwan auren zai yi wuya. Shi yasa Allah ya ce kar a yadda a kori ita matar, kuma ita ma kar ta fita. Don haka fitar mace idan tana cikin idda ba laifi ba ne, matuƙar wannan idda ba wanda za a mai da aure ba ne. Idan kuma wanda za a mai da aure ne, dole sai da izinin mijinta. Wannan aya a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya hana maza an ikhrajin zauja al-mutallaqa min baitiha, miji ya kori matarsa daga ɗakinta, allati kanat taskunuhu, wanda take zama a cikin sa qabla talaq, hatta tanqadiya iddatuha, har sai iddar wannan mata ta ƙare. Wa nahaha kadhalika anil khuruj min wal intiqal. Kuma Allah maɗaukaki, ita ma matar Allah maɗaukaki ya hana ta ta bar gidan. Allah ya hana mace ta bar ɗakin nan. Wal intiqalu li sukuna fi ghairihi, ta koma zama a wani guri, ta koma zama a wani guri. Lal khurujul yawmi al mu'tada. Abinda za mu yi la'akari da shi game da ita wannan aya, kamar yadda Ibn al-Uthaymin yake cewa, Allah ya hana a fitar da mace daga ɗakinta, Allah ya hana ita ma matar ta fita daga wannan ɗakin. Wani irin fita ake nufi? Shine malaman fiqh suke kiransa khurujun nuqla. Khurujun nuqla, fita na ƙaura, ya zama har za ta kwana a wani guri ba ɗakin ba. Wannan fitan shine ake kira khurujun nuqla.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wa mace ta yi. Amma akwai fita na biyu, shine khurujul mufaraka. Khurujul mufaraka shine mace ta bar gida ta fita saboda wasu bukatu, amma za ta dawo. To kaga hadisin muka karanta na farko ɗin nan yana magana ne akan mace ta fita tana cikin idda da rana, amma za ta dawo ta kwana a gidan. Annabi ya ce halal ne. Wancan aya fa da Allah maɗaukaki yake hana matar ta fita, ba wai fita ba ne da rana wanda za a dawo a kwana a gidan. Fitan da Allah yake hanawa shine mace ta bar gidan ta kwana a wani waje. Wanda shi ake kira khurujun nuqla. Saboda haka akwai bambanci tsakanin khurujun nuqla wa khurujul mufaraka. Hadisin da muka karanta na farko yana magana akan halalcin mace ta bar gida saboda wasu bukatu, amma za ta dawo ta kwana a wannan gidan. Amma idan mace za ta bar gidan gaba ɗaya ta kwana a wani guri, to wannan shine Allah ya haramta. Bi mufaraqati baiti zawjiyya wal intiqal li sukna fi ghairi, mace ta bar gidan da ainihin gidanta na aure, ta je ta riƙa kwana a wani guri da sunan ta yi yaji ko kuwa a auren ya ƙare, saboda haka ba za ta yi idda a gidan ba. Wannan shine Allah maɗaukaki ya haramta. Lal khurujul yawmi al mu'tad, ba wai ta fita da rana ta dawo, gobe ma ta fita ta dawo, ba shi ba ne aka hana. Wannan zaka gani ta bayanin malaman sunna da yawa, kusan duk littafin fiqh in ka duba manya zaka gani, har da Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i, yana mujallal na 6 shafin 595. Innal ayata tahtamilu ma'nan akhar wa huwa alla yakhrujuna bihalin laylan wala nahara. Kuma ayat tana nuna mana sai da larura mace za ta fita da rana din ma, ba wai haka kawai mace za ta ringa fita ba, sai da akwai larura. An halatta wa mace ta fita da rana, babu shakka idan tana cikin idda, amma a halin larura. To wannan hadisi na farko kenan. Saboda haka za mu lura fita iri biyu ne. Idan ana magana akan fitowar mace a idda, fitan iri biyu ne. Fita na farko halal ne, fita na biyu haram ne. Wacce ce fita halattacciya? Shine ta fita da rana saboda bukatunta ta dawo idan akwai larura, wannan halal ne. Da matar da take cikin takaba, da matar da aka sake ta sakin da ba za a gyara aure ba, da matan da ma aka yi mata saki na ɗaya ko saki na biyu wanda mijin yana iya mai da ita, duk suna da damar su fita da rana saboda bukatunsu. Illa dai ita mace idan saki na ɗaya ne ko na biyu ba za ta fita daga gidan ba sai da izinin mijin. Sauran matan kuma suna iya fita ba tare da izinin kowa ba. Wannan shine. Amma fita na biyu shine mace ta bar gidan ta kwana a wani waje. Wannan ita ce matsala ta biyu. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo hadisi na gaba, shine hadisin da yake dalilun man'i min al-intiqa, fita na biyu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Furai'atu sunanta Furai'a, Furai'atu bintu Malikin, yar uwar Abu Sa'idin Khudri, yar uwar Abu Sa'idin Khudri, Allah ya kara musu yarda. Sunanta Furai'a bintu Malikin. Ita ta ruwaito wannan hadisi, ta ba da labari anna zawjaha, mijinta, kharaja, ya fita, ya bar garin Madina, fi talabi a'budillahu, ya tafi neman wasu bayinsa. Yana da bayi, bayin sai suka gudu. Yana da bayi, waɗannan bayi sun gudu, sai ya fita ya tafi neman su. Ya same su, faƙatalu, sai suka kashe shi. Kaga ita ta shiga ta kaba kenan. Qalat, tace, fasa'altu nabiyya, amma nan tace fasa'altu rasulullah, sai na zo na tambayi manzon Allah, an arji'a ila ahli, in koma ga iyalaina. Tana nufin ta koma ga ‘yan uwanta, unguwansu, su ne ake kira Banu Khudurata. Don haka yasa ake kiransa Abu Sa'idin al-Khudri, saboda kabilar Banu Khudura. Ta ce, ya Rasulallah, ga abin da ya faru da mijina, Bayansa sun gudu, ya tafi neman su, suka kashe shi. Ya Rasulallah, ko ina iya komawa unguwarmu wajen iyayena? Fa inna zauji, dalili kuwa saboda shi mijina, lam yatruk li maskanan, bai bar mun wajen zama ba, yamlikuhu, wanda ya mallaka, ba shi da gidan kansa, kamar misali a gidan haya take, wala nafaqatan, sannan bai bar abinci ba, matalauci ne mijin, matalauci ne, gashi an kashe shi, yana gidan haya, babu abinci. Ya Rasulallah, ina iya komawa gidanmu, unguwarmu Banu Khudra? Faqala na'am, sai annabi ya ce ƙwarai. Falamma kuntu fil hujra, a lokacin da na kasance a cikin wato ɗaki kafin ta bar masallacin, na dani. Wannan kalmar ta zo da riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya da ta zo ta ce falamma kuntu fil masjidi, a lokacin da nake cikin masallacin, wato tana nufin ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce na'am. Ta juya tana tafiya, kafin ta fita ƙofar masallacin, kafin ta fita ƙofar masallacin, na dani, sai ya kira ni. Faƙala, sai annabi ya ce min umkusi fi baitiki, ki zauna a wannan ɗakin naki da mijin ya mutu ya barki, hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai littafi ya isa ajalinsa, sai littafi ya isa ajalinsa. Manzon Allah ya ce ta zauna a wannan ɗakin har sai ta gama idda. Qalat, sai ta ce fa'tadattu fihi arba'ata ashhurin wa ashara, saboda haka sai na yi idda a wannan ɗakin sai da na yi watanni 4 da kwanaki 10 kafin ta bar wannan ɗaki. Kuma kaga dai ai ta gaya wa manzon Allah shi wannan ɗakin ma ba namijin ba ne, mijin haya yake misali, ko an bashi aro ya zauna. Saboda haka in ka mutu ka bar matarka a gidan haya, wanda wannan ma kuskure ne da yana faruwa. Idan mutum ya rasu ya bar matarsa a gidan haya, washe gari ƴan uwan sai zo su kwashe ta su yi tafiyansu. Abinda manzon Allah ya faɗa, ko da gidan haya ne sai ta yi wata 4 da kwana 10 a wannan ɗakin. Ai abinda ita Furai ta gaya wa manzon Allah ke ƙarara, ka gan shi a bayyane a cikin wannan hadisi. Ta gaya wa annabi mijinta ya rasu, ba shi da ɗakin da ya mallaka, ba ma abincin da za ta ci. Manzon Allah ya ce ya ba laifi, fita. Kafin ta bar masallacin Annabi ya aika aka kira ta. A wata riwaya ya ce amara bi fanuditu, manzon Allah ya umarni aka kira ni. Da ta dawo sai annabi ya ce mata kaifa qulti, sake tambayan ki inji, ki sake tambayan. Sai ta maimaita bayaninta. Da ta maimaita bayaninta sai manzon Allah ya ce umkusi fi baitiki, ki zauna a wannan daki, ki zauna a wannan daki zuwa yaushe? Manzon Allah ya ce hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai idda ta isa ta, sannan sai ki bar wannan daki. To abin da ya faru kenan. Qala, sai ta ce faqaba bihi ba'da zalika Usmanu, sayyiduna Usman a lokacin da ya zama halifa sai yayi hukunci da wannan abin da ta ba da labari. A riwayar hadisin yanda ya taho, falamma kana Usman, zamanin da Sayyidina Usman ya zama halifa, arsala ilayya, Sayyidina Usman sai ya aika aka kira Furai'a. Kaga dai abin ya faru a zamanin manzon Allah, annabi ya rasu, sayyidina Abubakar ya zama shugaba ya rasu, Sayyidina Umar ya zama shugaba ya rasu, Sayyidina Usman yana shugaba aka samu wani kes. Idan mutum ya mutu ya bar matarsa gidan haya, to ya za a yi? Ce ai ga Furai'a abin da ya faru da ita, to a je a kira ta tunda bata mutu ba. Sai aka kirawo Furai'a. Fasa'alani an zalika, da na zo sai na Usman sai ya tambaye ni, ya ce ki bani labarin abin da ya faru tsakaninki da manzon Allah. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari, kaji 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 abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da na gama gaya mishi, fattaba'ahu, Sayyidina Usman sai ya bi wannan hukunci, wa qada bihi, ya zartar da shi, ya zama shine hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ce akhrajahu Ahmad. Wannan labari al-Imam Ahmad ya fitar da shi, yana al-Musnad a mujallal na 6 shafin 370, wal arba'a ashabu sunan, malamai huɗu duk sun rawaito wannan hadisi.
Yana Sunan Abi Dawud, babun fil mutawaffa anha tantaqil. Al mutawaffa anha tantaqil, miji ya mutu matarsa ta yi ƙaura ta bar ɗakin, annabi ya hana. Haka nan al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin, sunan babin babu ma jaa aina ta'taddu al-mutawaffa anha zawjuha. Idan miji ya rasu a ina ne matarsa za ta yi takaba? Hadisin yana Sunanun Nasa'i, inda yake fassara aya ta 234 ta Suratul Baqara. Allah madaukake ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Yatarabbasna bi anfusihinna, sai ya dace da abin da annabi ya hukunta. Idan Allah ya ce, idan Allah maɗaukaki ya ce mata su jira sai bayan wata 4 da kwana 10, kaga Allah yana nufin su jira a ɗakunan su inda mazan suka mutu suka bar su. Allah madaukake ce, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu aina ta'taddu al-mutawaffa anha zawjuha. A riwayar da ta zo a Sunan Ibn Majah, Furai'a tace kharaja zawji, mijina ya fito daga garin Madina, fi talabi a'lajin lahu, bayansa sun gudu, sai ya fita ya je neman su shi kadai. Kaga inda aka yi kuskure, yake ajali ya tabbata, bawa ba ɗaya ba ba biyu ba sun gudu, kai kuma kai kaɗai ka tafi neman su. Dan ko da awakai ne ka musu zai wuya, bare bayin nan mutane ne. Fa adrakahum bi tarfil qadum, saboda haka sai ya riske su. Ya fita bayan garin Madina ya tafi kamar mil 6, dan wurin da ake kira al-Qadum tsakaninsa da cikin garin Madina mil 6 ne. Ya same su a gurin, da ya same su ya nemi su dawo, faqataluhu, sai suka kashe shi. Faja'a na'yu zawji, saboda haka sai labari ya iso garin Madina mijina ya rasu. Wa ana fi darin min duril ansar, alhali ina zama ne a cikin gidajen al-ansar, shasi'atin an dari ahli, tsakanin unguwar da unguwar mu akwai nisan gaske. Fa ataitu nabiyya, sai na zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, nace ya rasulullah, innahu ja'a na'yu zawji, labarin mutuwar mijina ya zo, wa ana fi darin shasi'atin an dari ahli, gidan da nake zama yayi nisa da gidan iyayena, wa dari ikhwati, gidan yan uwana, wa lam yada' malan yunfiqu alai, bai bar wata dukiyar da za a ciyar da ni da ita ba, wala malan waristuhu, bai bar komi da zan yi gadon shi ba, wala daran yamlikuha, gidan ma da muke zama ba nashi ba ne. Fa in ra'aita an ta'zana li fa alhaqa bi dari ahli, ya rasulullah, in kaga babu laifi ka min izini in bar wannan gida in koma gidan yan uwana in zauna in ta kaba, wa dari ikhwati, in koma wajen yan uwana. Idan na koma gidan iyayenmu fa innahu ahabbu ilai, wannan shi yafi min, na fi son haka saboda zan samu taimako. Wa ajma'u li fi ba'd amri, wannan shi zai fi taimaka min idan ina da wata buƙata. Sai manzon Allah ya ce faf'ali in shi in kin ga dama je ki. Amsar farko kenan. Tace fa kharajtu qariratan aini lima qada Allah bihi, ina jin haka sai na ji hankalina ya kwanta, sai na juya ina tafiya saboda na tabbata Allah ya yi hukunci akan harshen manzon Allah. Lima qada Allah li ala lisani rasulillah. Hatta idza kuntu fil masjid, na kusa ƙarshen masallaci, aw fi ba'd al hujra da'ani, sai ya kwala min kira, sai annabi kira ni. Da na dawo sai ya ce kaifa za'amti, me kika ce? Fa qasastu alai, sai na sake karanta mar labarin. Fa qala, sai manzon Allah ya ce umkusi fi baitiki alladhi jaa fihi na'yu zawjuki, imkusi fi baitiki alladhi jaa fihi na'yu zawjiki, ki zauna a wannan ɗakin da labarin mutuwar mijinki ya zo ya same ki, wannan ɗakin hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai iddarki ta isa ƙarshenta. Me yasa ake kiran idda da suna alkitab? Saboda farilla ce. Dan Allah kan ce kutiba alaikum, kutiba alaikum, yani furida. To kaga kenan annabi bai mata sassauci ba. Yanzu ka duba labarin Furai'a, idan akwai matar da za a tausaya mata a ce Ta bar gidan mijin, gidan da mijin ya mutu ya batta, ta koma gidansu ta yi ta kaba, wallahi Furai'a da an tausaya mata. Amma manzon Allah ya ce a'a, ta zauna a wannan gidan. To kaga kenan wannan shine fita wanda Allah ya haramta. Babu kyau mace ta bar gidan da mijinta ya rasu ya batta ta yi ta kaba a wani waje, haramun ne. Mu ci gaba. Ya ce wa sahahahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya inganta wannan hadisi, wa Zuhli shine Abu Abdullah Muhammad bin Yahya, wani malamin hadisi, wa Ibn Hibban, haka nan al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisi, wal Hakim da al-Imam al-Hakim wa ghayruhum, da wasu masana hadisi. Hadisi na ingantacce ne, yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 1664. Wannan hadisin na Furai'a sarihun fi annahu laysa lil mu'tadda an tantaqila min baiti zawjiha. Wannan hadisin karara ya taho maka da bayani akan babu kyau mace ta bar gidan mijinta har sai ta gama idda. Babu kyau mace ta bar gidan mijinta har sai ta gama idda. Karara wannan hadisin abin da yake karantar da mu kenan. To don haka yasa in ka dubi littafin Muwatta, al-Imam Malik yayi babi, sunan babin muqamul mutawaffa anha zawjuha fi baitiha hatta tahilla. Sunan babin kenan. Matar da mijinta ya mutu ya batta ta zauna a wannan ɗakin har sai aure ya halatta gare ta. Kaga yana nufin wato sai ta gama takaba, sai ta gama takaba, sunan babin kenan. In ka dubi sunan Abi Dawud, shi ma al-Imam Abu Dawud sai yayi babi, sunan babin babun fil mutawaffa anha tantaqilu. Menene hukuncin matar da take takaba ta bar ɗakin da miji ya mutu ya batta ta koma wani ɗaki? Haka in ka dubi sunan Tirmizi, al-Imam Tirmizi shi ma yayi babi, babu ma jaa aina ta'taddu mutawaffa anha zawjuha. Shin a ina ne mace za ta yi takaba idan mijinta ya mutu ya batta? To bayan ya kawo haka sai al-Imam Tirmizi, saboda shi al-Imam Tirmizi yakan bayyana fiqhun hadisi galibi, idan aka samu hadisi zai bayyana maka fahimtar salaf akai. Sai ya ce wal amalu ala hazal hadis, wannan hadisin na Furai'a da shi ake aiki inda aksari ahalil ilm, akasarin malamai masana, min ashabin nabi, tun daga sahabban annabi Muhammad, wa gairihim, da wasu waɗanda suka biyo bayan su, lam yarau lil mu'taddati an tantaqila min baiti zawjiha, ba su ganin halal ne ga mace ta bar gidan mijinta hatta tanqadiya iddatuha, har sai ta gama idda. Wa huwa qawlu Sufyan Sauri, ya ƙirga malaman sunna salaf waɗanda suke tafiya kan wannan fahimta, akwai al-Imam Sauri, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad, Ishaq bin Rahawayh, ya ƙirga su. To kaga kenan wannan ita ce fahimta mafi inganci. Har ma ya ce to duk da cewar an samu waɗanda ke ganin tana iya barin gidan, tana iya barin wannan gida idan akwai larura, amma duk da haka al-Imam Tirmidhi sai ce wal qawlul awwalu asahhu, fahimtan farko ɗin nan ita ce mafi inganci. Me yasa ita ce mafi inganci? Saboda hukuncin manzon Allah ne shi da kansa, manzon Allah da kansa ya wannan hukunci, kaga babu wanda ya isa ya warware shi. Allah ya samu gani. To sai mu je hadisi na ƙarshe a karatunmu na yau. Wa an Fatimata binti Qais, an karbo hadisin Fatima bintu Qais, qalat, tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna zawji tallaqani salasan, mijina ya sake ni uku. Kaga kenan aure ya kare. Wa akhafu an yuqtahama alayya, ina tsoron za a yi ta kutso min, shine yuqtaham, al-iktihamu shine ad-dukhul, ina tsoron za a riƙa kutso min gida. Qala, sai man tace, qala ya ce fa amaraha fatahawwalat, shi wanda ya rawaito hadisin ke sai annabi ya mata umarni sai ta yi ƙaura ta bar wannan gida ta koma wani gida. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito. Yanzu in ka dubi wannan hadisin sai ka ɗauka yana karo da wancan, laha ba sa karo da juna, akwai bambanci.
Wancan hadisi yana magana akan matar da mijinta ya mutu ya batta, za ta yi ta kaba wannan ɗaki. Wannan hadisi yana magana akan mutumin da ya saki matarsa saki uku, ya za ta yi ta zauna a gidan? Ba dalili. Tun da saki ya kai uku, ai ba matarka ba ce. Saboda ka babu masauki, babu abinci, dole ta bar gida ta koma inda za ta yi idda. Hadisin yana Sahihu Muslim, babul mutallaqati salasan la nafaqata laha. Shi yasa al-Imam Muslim ya masa wannan suna, babin idan an saki mace saki na uku ba a ciyar da ita kuma babu wurin zama gare ta. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana fi rukhsa fi khurujil mabtuta min baitiha fi iddatiha wa takrisu kunaha. Asalin hadisin ya samu labari mai dan tsawo. Wato abin ya faru a zamanin Marwan bin al-Hakam, yana gwamnan Madina. Kaga ita wannan matar Fatima bintu Qaisin al-Ansariya, wannan matar ta yi tsawon rai. Fatima bintu Qais tana cikin waɗanda suka ruwaito hadisin Ad-Dajjal. Hadisin ta ruwaito hadisai muhimmai waɗanda sun shafi fiqhu da tauhidi. Allah ya kara mata yarda. To ita Fatima bintu Qaisin da ta yi tsawon rai har aka kai lokacin da Marwan bin Hakam yana gwamnan Madina. To labarin ya zo ta riwayar Ubaidullah bin Abdullah bin Utba, shi ya ba da labari, ya ce arsala Marwanu Qabisa bin Zu'aib ila Fatima. Gwamnan Madina sai ya aiki wani ana kiransa Marwan, ana kiransa Qabisa. Shi Marwan bin Hakam ya aiki Qabisa ya je gidan Fatima tunda tana da rai, fa yas'alaha, ya tambaye ta, ta ba shi labarin abin da ya faru da ita a zamanin manzon Allah. Saboda shi gwamna yana so ya wani hukunci, to amma yana jin labari akwai abin da ita take faɗa kuma ya saba wa abin da yake fahimta. To sai shi Qabisa ya taho wajen Fatima bintu Qais, fa sa'alaha, ya tambaye ta, fa akbaratu, ta bashi labari. Labarin da ta bashi, tace annaha kanat inda Abi Hafs bin al-Mughira, sunan mijinta Abu Hafsin bin al-Mughira. Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan rasuwarsa ya tura Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya tafi Yaman, wani sashi na Yaman, kamar yadda manzon Allah ya tura Abu Musa al-Ash'ari da Mu'az ibn Jabal, haka nan manzon Allah ya tura Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Amma ta kai ga lokacin da manzon Allah ya tafi Hajjatul Wada'i, shi manzon Allah ya tafi Makka daga Madina, shi kuma Sayyiduna Ali ya taso daga Yaman ya zo Makka. Manzon Allah ya taso daga Madina ya je Makka, Sayyiduna Ali kuma ya taso daga Yaman ya taho Makka. Da suka haɗu da manzon Allah yake cewa, wace niyya kai na aikin hajji? Ya ce irin niyyar manzon Allah. Sun haɗu a lokacin aikin hajji. To a lokacin da manzon Allah ya tura Sayyiduna Ali ƙasar Yaman, fa kharaja ma'ahu zawjuha, shi mijin Fatima bintu Qaisin sai ya bi Sayyiduna Ali, wato yana cikin waɗanda annabi ya haɗa su suka tafi Yaman. Fa ba'asa ilaiha bi tatliqa, daga can ƙasar Yaman sai mijin nata Abu Hafsin bin Mughira ya aiko mata saki. Kanat baqiyat laha, dama can akwai saki biyu, daga Yaman sai ya turo na uku, kaga kenan aure ya ƙare. Wa amara Ayyash bin Abi Rabi'a wal Haris ibn Hisham an yunfiqa alaiha. Daga can sai ya aiko saƙo, akwai wasu mutane guda biyu, da Ayyash bin Rabi'a da kuma Al-Haris bin Hisham, yace ku riƙa ciyar da ita har ta gama idda. Sai waɗannan sahabbai biyu suka ce a la wallahi ma laha nafaqa, ba yadda za a yi a ciyar da ita wanda saki ya kai uku, saki ya riga ya kai uku, illa an takuna hamila, in ba dai ciki na take da ishi ba, in tana da ciki to za a ciyar da ita, amma babu ciki babu goyo, haka nan a ciyar da mata saki na uku a cikin wannan idda ba zai yiwu ba. Sai ta tashi ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita Fatima bintu Qais, da ta zo ga manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, kaji kaji abin da ya faru. Sai manzon Allah ya ce mata la nafaqata laki, baki da hakkin a ciyar da ke, Illa an takuni hamilan, sai dai in kina da juna biyu, in kina da ciki za a ciyar da ke. Wasta'adhanatu fil intiqali, tace to ya Rasulullah, tunda sun ce babu ciyarwa babu wurin zama, zan yi kaura kenan. Fa azina laha, sai manzo Allah ce ki kaura. Shine wannan hadisin. Fa qalat aina antaqilu ya Rasulullah? Sai ta ce to ya Rasulullah, idan na yi kaura ina zan je in zauna in yi idda? Fa amaraha an ta'tada fi baiti Ummi Sharikin al-Ansariya. Akwai wata babbar mata mai dukiya a garin Madina mai imani. Sai manzo Allah ya ce ki je gidan wannan mata da ake kira Ummu Sharik, ki je ki idda a wurinta. Imra'atun ganiya azimatun nafaqa fi sabilillah, mace ce mai yawan taimakon addini da dukiyanta. To daga baya sai manzon Allah ya ce a'a, tilka imra'atun yaghshaha ashabi, wannan matan saboda yawan kirkinta sahabbaina suna yawan mamayan gidan, ana zuwa neman taimako. I'taddi inda Ibn Ummi Maktum, abin da nake so da ke, ki koma gidan Ibn Ummi Maktum, fa innahu rajulun a'ama, saboda shi makaho ne. Tunda makaho ne, taba'ina siyabaki, kina iya aje hijabi ma babu laifi don baya ganin ki. Falam tazal hunaka, abin da ya faru kenan, ta koma gidan Ibn Ummi Maktum hatta mabat iddatu, har sai da ta gama idda. Da ta gama idda, fa ankahaha annabiyyu Usama. Bayan ta gama idda sai manzon Allah ya hada aurenta da Usama bin Zaidin. Manzon Allah ya hada aurenta da Usama bin Zaidin. To kaga ta ba da labarin abin da ya faru gare ta. Dan sako wanda gwamna ya aiko shi ya tambaye ta labarin ta, faraja'a, shine Kabisa, sai ya koma ga Marwan. Fa akhbarahu zalika, sai ya bashi labari ya ce to kaji kaji abin da Fatima bintu Qais ta faɗa, ga abin da ya faru da ita a zamanin manzon Allah. Sai gwamnan ya ce lam nasma' hadha alhadith illa min imra'a, mu ba mu taba jin wannan hadisin ba sai daga wajen mace. Da wannan kalma ta rashin ladabi ne, wannan kalma ta rashin ladabi ne, domin ita Fatima bintu Qais sahabiya ce, tana buƙatar a girmama ta, ta faɗi magana, kuma babu inda hadisin manzon Allah ya nuna cewar ana ɗaukan hadisin sahabi namiji, ba za a ɗauki hadisin sahabiya mace ba. Babu wannan inda manzon Allah ya mana ishara da haka. Saboda haka yana cewa shi bai taɓa jin hadisin nan ba sai daga wajen mace. Fa sana'khudhu bil ismati allati wajadna an-nas alaiha, saboda haka mu za mu yi aiki da abin da muka samu mutane suna yi. Wato yana nufin idan mutum ya saki matarsa saki uku, to dole za ta yi idda a nan. Shine sai labari ya isa ga Fatima ga abin da gwamnan ya faɗa. Sai Fatima ta ce baini wa bainakum kitabullah, tunda kun ce ba za ku ɗauki hadisin mace ba, to da ni da ku Musa alƙur'ani ya zama shine raba gardama. Wanda shi ya nuna maka tana da ilimi. Ta aika ma gwamnan ta ce da ni da kai Musa alƙur'ani ya zama hujja, ni ga hujja ta a cikin alƙur'ani. Sai ta karanta ayar farko ta suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an ya'tina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Da ta karanta zuwa nan sai ta ce abin da ya sa Allah ya ce kar a fitar da mace daga ɗakinta kuma kar ita ma ta fita, la tadri la'allallaha yuhdisu ba'da zalika amra. Hikimar shine Allah yana cewa ana iya sa'a Allah ya gyara auren. Dalilin da yasa aka ce kar mace ta fita daga gidan mijinta idan an sake ta saki na ɗaya ko saki na biyu, saboda me? Ana fatan za a gyara auren. Sai ta ce to amma ni sakin na uku ne, fa ayyu amrin yahdusu ba'da salasi, wani abu ne zai auku din bayan saki na uku? Idan kun ce in zauna a gidan kar ni ma in ta, to me zai auku bayan an riga an yi saki na uku? Kaga kenan ayat ta zama ba ma'ana.
Kaga kenan ta kure shi wannan gwamna. Wannan hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Abi Dawud, shine al-Imam Shawkani in ka dubi Nail al-Awtar ya ce sarraha al-a'immatu bi annahu lam yathbut shay'un min as-sunnah yukhalifu qawla Fatima. Duk malaman sunna kaf sun ce babu wata hujjar da ta sabawa bayanin Fatimatu bintu Qais, babu wata hujja da ta sabawa bayaninta. Wato abin nufi, idan mace an sake ta sake na uku, ba za ta yi ida auren ba, saboda ai babu tsammanin a gyara auren. Ƙarshen ta ba ma gyara aure ba, barna ne za ta zo. Ya yi saki na uku, shaidan sai ya shigo yana cewa ai ku gyara abin ku kai ku yi zaman ku. Saboda haka sai su yi zaman su bayan an riga an yi saki na uku. Allah ka tsare mu. To don haka yasa a ainihi ita mace idan dai aka ce miji ya sake ta saki na uku, ita wannan mata ba za ta yi idda a wannan gidan ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Kaga ya bambanta da matar da mijin mutuwa ya yi batta, shine wancan hadisi da muka karanta. Idan miji ya rasu ya bar matarsa, a nan za ta yi takaba ko da kuwa gidan haya ne. Amma idan miji ya saki matarsa saki na uku, to ba za ta yi idda a wannan gidan ba. Kaga akwai bambanci tsakaninsu. In ka dubi fatawar lajina, mujallal na 20, shafin 440, ay al-aslu an tahidda al-mar'atu fi baiti zawjiha allazi mata wa hiya fihi. Asali idan miji ya rasu, mace za ta yi takaba ne a wannan ɗakin da mijin ya mutu ya batta. Wala takhruju minhu, ba za ta bar wannan ɗakin ba illa li hajatin, sai dai idan akwai larura, kamar misali muraja'atul mustashfa inda al-marad, ba ta da lafiya za ta iya tafiya asibiti. Wa shira'u hajatiha min suqi, za ta iya tafiya kasuwa ta sayo kayayyaki na larura, kal khubzi wa nahwihi, idza lam yakul ladayha man yaqumu bizalika. In ya kasance babu wanda zai mata haka din, to ya kamata a ce daidai ne gare ta, halal ne ta fita ta je kasuwa ta yi sayayya. Amma idan akwai wanda zai mata, to bai kamata ta fita ba. To sannan in ka dawo ga al'asar, kamar yadda muka ce fitowar mace a idda iri biyu ne, wanda shine asalin abin da hadisan da suke karantarwa. Fitowar mace a cikin idda iri biyu ne, akwai khurujun nuqla, akwai kuma khurujul intiqal. Akwai khurujun nuqla. To wannan kamar fita da aka ce an halatta, fita da aka halatta shine mace ta fita da rana amma za ta dawo ta kwana a gida, wannan babu laifi idan akwai larura. Amma in ba larura, fitan ma bai kamata ba, kamar yadda Imam Shafi ya faɗa, malaman sunna da yawa sun tabbatar da wannan. In dai mace za ta dawo ta kwana a gidan, wannan babu laifi. To sai dai idan sakin na ɗaya ko na biyu ne, dole kuma sai an samu izinin miji. To amma fitan da aka haramta fa shine mace ta bar gidan ta koma wani gida. Mace ta bar gida, ta bar gidan da take idda ta koma wani gida, babu shakka haramun ne in ba sakin na uku ba ne. Daga cikin waɗanda suka tabbatar da wannan akwai Sayyidina Umar fi khurujin nuqal. Akwai hadisin da Sa'id ibn al-Musayyib ya ba da labari, ya ce zamanin Sayyiduna Umar, inna Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana yaruddu al-mutawaffa anhunna azwajuhunna fil bayda'i. Idan za a tafi aikin haji, Sayyidina Umar sai ya fito bayan gari. Akwai inda ake ce masa albaida, shine al-mafaza, asalin ƙarshen Madina, ya zama daji ne, farfajiya, sahara. Daga nan in mutum ya shiga to tafiya ne sai Makka. Sai na Umar zai taho bayan gari. Idan ya taho, idan wannan matar za ta wuce, sai an tabbatar da ba ta cikin takaba. Idan aka samu mace mijinta ya rasu za ta tafi aikin hajji, yamna'uhunnal hajja, sai na Umar da ce koma, ba za ki je aikin hajji ba. Me dalili? Saboda ai za ta bar kwana a ɗakin da mijinta ya mutu ya batta. Idan mace za ta tafi aikin hajji alhali tana cikin takaba, kaga ta saba wannan ka'ida da muke magana a kanta. Ka'idar ita ce Dole mace ta zauna. Abinda manzon Allah ya faɗa mafurai ake nan, in ka dubi wannan hadisi ne muka karanta, manzon Allah ya ce umkisi fi baitiki hatta yablugal kitabu ajalahu. Ki zauna a ɗakin da mijinki ya mutu ya bakki sai ta kaba ta ƙare, in ji manzon Allah. To idan mace ta fita ta tafi aikin haji, kaga ba a wannan ɗakin za ta kwana ba, za ta riƙa kwana a wasu gurare ne. Saboda haka Sayyidina Umar, in ana magana wanda ya fi ilimi, kaga dai Sayyidina Umar yana ciki. Sayyidina Umar musamman yake tahowa bayan garin Madina yana koran mata sai sun koma, sai sun gama ta kaba, wannan hajin ba za su yi shi ba. Abin da zai baka mamaki, sai a samu malami a yau wanda zai ce ai babu laifi, ai idan an biya kuɗin haji to sai mijin ya mutu ai ta je kawai. Wato mutane ba su san haɗarin fatawa ba a sunnar Manzon Allah. Shi bai san haɗarin maganar da yake yi ba, bai san ya taka hadisin manzon Allah ba, bai san ya saba wa hukuncin halifa Sayyidina Umar ba. Amma shi ya fito kai tsaye, ai babu laifi, tana iya zuwa aikin haji, tana cikin takaba. Subhanallah. Wannan yana littafin Muwatta. Al-Imam Malik ya kawo labarin Sayyidina Umar, babin shine babul mutawaffa anha zawjuha wa hiya hamilun, hadisi na 2194. Kuma al-Imam al-Aini ya inganta wannan hadisi, yana cikin Nukhbatul Fikri. Akwai lafazin hadisin da ya taho, Sayyidina Umar ya Sa'idun Musayyib yana cewa inna Umara radda niswatan hajjatin aw mu'tamiratin. So kaga hatta umra, Sa'idun Musayyib ya ce Sayyidina Umar ya kori mata da suka yi nufin tafiya hajji alhali suna cikin takaba, da waɗanda suka yi nufin tafiya umra, hina kharajna fi iddatihinna, saboda sun fita a cikin iddarsu. Wannan zaka gan shi a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallal na 10 shafin 116. Haka nan kuma banda hadisin Sa'id ibn Musayyab, akwai ma labarin da ya taho a cikin Sharh Ma'ani al-Asar na al-Imam Tahawi, shine hadisi na 4581: inna Umara radda niswatan min Zulhulaifa. In ka san Zulhulaifa, shine miƙatin Madina. In ka bar Madina, inda ake wanka a shiga harami na ake kira Zulhulaifa. A daidai Zulhulaifa Sayyidina Umar ya tsaya yana mayar da mata tuwfiya anhunna azwajuhunna, matan da mazansu sun mutu sun bar su, fa kharajna fi iddatihinna, saboda haka sun fita a cikin idda, za su tafi umra ko za su je aikin hajji. Wannan ya taho ta Sharhu Ma'anil Asa. Sannan akwai hadisin Jabir wanda shi ma ya tabbatar da labarin zamanin Sayyidina Umar, ya ce radda Umar Ibn al-Khattab niswatan min Zulhulaifa hajjatin qutila azwajuhunna fi ba'd tilka al-miyah. Mazansu sun yi mutuwar shahada ne a yaƙi, matan suka fita za su tafi aikin haji ko umra, sai dan Umar ya ce su koma gida. Yana kitabun Musannaf na al-Hafiz Abdul Razzaq a mujallal na 7 shafin 33, da Sunan Sa'id ibn Mansur a mujallal na farko shafin 317. Inda aka samu akasi shine ta labarin Aisha matar ma'aiki. Nan ne aka samu akasi. Ita Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana da kanwa sunanta Ummu Kulsum, yaran Sayyidina Abubakar As-Siddiq dukkansu. To ita kanwar Ummu Kulthum tana auren Talha bin Ubaidillah. Talha bin Ubaidillah yana cikin mutane 10 da aka musu albishi da samun aljanna. Aisha tana auren manzon Allah. Ummu Kulsum yar Sayyidina Abubakar tana auren Talha bin Ubaidillah. To ana nan bayan kisan Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Kisan Sayyidina Usman ya haifar da fitina. Kisan Sayyidina Usman shine mabudin fitinar musulmai, shine mabudin fitina a duniya wanda manzon Allah ya tabbatar. Da aka kashe Sayyidina Usman, al'amura suka rikice, aka samu yaƙi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad, wanda wannan yaƙi daga ciki akwai wanda ake kiransa yaƙin Aljamal. A wannan yaƙi aka kashe Talha, shine mijin Ummu Kulsum yar Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ita Aisha, kamar yadda Alqasim bin Muhammad ya ba da labari, Alqasim bin Muhammad bin Abi Bakar, shi Muhammad bin Abi Bakar shine autan Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda.
Yana da ɗa ana kiransa Alƙasim. Alƙasim ɗin yana cikin waɗanda suka samu ilimi a matakin farko a duniya, waɗanda ake kira alfuqaha sab'a. Alƙasim bin Muhammad, Allah ya masa rahama, ya ba da labari, ya ce lamma qutila Talha bin Ubaidillah, lokacin da aka kashe Talha bin Ubaidillah, shine mijin Ummu Kulsum, yawmal jamali, sarat Aisha ila Makka, a lokacin Aisha tana Makka. Fa ba'asat Aisha, sai Aisha ta aiko ila Ummi Kulsum. Ita Ummu Kulsum kanwata ɗin tana garin Madina. Aisha ta aiko ta ce a tafi a ɗauki Ummu Kulsum a kai mata Makka, kanwata kenan. A ɗauke ta daga Madina a kai ta Makka, kuma gashi an kashe mijinta. An kashe mijinta shine Talha bin Ubaidillah. Fa naqalatha ilaiha, saboda haka sai aka ɗauki Ummu Kulsum sai aka kai ta Makka wajen Aisha, Allah ya kara mata yarda. Lamma kanat tatawakhhafu alaiha min alfitna wa hiya fi iddatiha, gashi tana cikin takaba, tana cikin takaba, an ɗauke ta an kai ta garin Makka. Al-Imam Tahawi da yake ya kawo a cikin Sharh Ma'anil Asar, ya ce fa haka za naqul, saboda haka me dalilin da yasa Aisha ta yi haka? Yace dalili, idza kanat fitna, saboda fitina ta auku, an kashe mijin, yukhafu ala al-mu'taddati min al-iqama fiha min tilka al-fitna. Aisha tana tsoron fitinan nan ta yi girma ta dalilin kisan Sayyidina Usman, gashi rikici ya auku tsakanin musulmai har an kai ga kashe manyan sahabban manzon Allah kamar Talha bin Ubaidillah. To Aisha na tsoron kada fitinar ta yadu ta kai ga har ma matan ana kashewa. Saboda ka Aisha sai ta aika maza ita Ummu Kulsum ta zo wurinta a Makka. Kaga kenan akwai dalilin da yasa ita Aisha ta yi wannan, saboda tsoron fitina kar ta shafi kanwarta. Saboda tsoron fitina kar ta shafi kanwarta. Shine al-Imam Tahawi ya ce to haka muke cewa idan fitina ta auku a gari, kamar misali rikici ya auku a gari, yana faruwa ko a samu yaƙi ko wani abu, an kashe mutum, an ƙona garin, ita wannan matar ba a ce ki zauna a ɗakin wannan mijin da aka kashe, alhali babu ma musulmai a wannan gurin ba. Kaga fitina ta auku, dole ne kenan su yi ƙaura a koma wani guri, in ya so nan ne za a yi takaba. Abin da ya faru da Aisha kenan, ta ce a ɗauko mata Ummu Kulsum saboda ta yi takaba tana tare da ita a garin Makka. Ba wai haka kawai ne yasa Aisha ta ce a ɗauko ta ba. In ka dubi Kitabul Istizkar na Ibn Abdul Barri a juz'i na 6 shafin 215, ya ce kad akhbar al-Qasim anna an-nasa fi zamani Aisha. Duk da haka manyan malamai a wannan zamani ba su bar Aisha ba. Manyan malamai daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai, wanda shi kansa jikan Sayyidina Abubakar ne yake faɗa, Al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq. Al-Qasim bin Muhammad din ne yake ba da labari, ya ce innan nasa fi zamani Aisha ankaru zalika alaiha. Malamai sun yi inkarin abin da Aisha ta aikata. Wa hum ta'ifatun min as-sahaba wa jillati tabi'in, sahabbai masu ɗimbin yawa da tabi'ai da yawan gaske suka ce ma Aisha, don me kika yi haka, bayan ba daidai ba ne mace ta bar ɗakin da mijinta ya rasu ya batta ta yi ta kaba a wani guri? Shine sai Aisha ta ce ga dalilin da yasa ta aikata. Kaga kina akwai hikima, ba wai saboda son zuciya ba ne. Ita kanta fatawar da take bayarwa kenan, idan miji ya rasu mace ta yi ta kaba a ɗakin da mijin ya rasu ya batta. Don haka in ka duba za ka ga wato wannan hadisi ya dace da fahimtar as-salafu salih, wanda cikinsu akwai Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, manyan sahabbai. Kuma ba Aisha kadai ba, shi ma Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Umar yana auren yarsa. Sayyiduna Umar ya auri Ummu Kulsum, Ummu Kulsum yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Ranar da aka kashe Sayyiduna Umar, ranar da aka kashe Sayyiduna Umar, sai Sayyiduna Ali ya aiko ma Ummu Kulsum maza ta dawo gida. Saboda haka a gidan Sayyiduna Ali ta yi ta kaba, ba a gidan Sayyiduna Umar ba. Abin da yasa ya aikata haka saboda fitina ta nemi aukuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya danne ta. To wannan akwai dalili. Kuma kamar Sayyiduna Ali bin Abi Talib shi yana da fahimtar Ba laifi ba ne don mace ta bar ɗakin da miji ya barta ta yi takaba a wani gida, shi fahimtar sa kenan, amma wannan fahimtar ba ita ce mafi inganci ba, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya faɗa a littafinsa. Da mun duba za mu ga wato ita takaba akwai inda ta dace da idda, sannan akwai inda takaba ta bambanta da idda. Muhimman abubuwa waɗanda aka hana mace ta aikata idan tana takaba, wanda ya zo ta bayanin malamai daban-daban, kamar misali Majmu'u Fatawa Bin Baz, mujallal na 22, shafin 199. Da farko, abu na farko shine mace idan mijinta ya rasu ya batta, kada ta bar wannan ɗakin da ya batta a ciki. Me dalili? Saboda hadisin muka karanta, umkusi fi baitiki hatta yabluga alkitabu ajalahu. Ka'idan farko kenan ga takaba, mace za ta yi takaba a ɗakin da miji ya rasu ya batta, sai fa idan akwai larura mai tsanani, kamar yadda muka ce ya faru a zamanin su Aisha, Allah Maɗaukaki ya ƙara musu yarda. Abubuwa guda biyar, abubuwa guda biyar. Na farko, mace ta tabbata a gidan mijin. Na biyu, kar ta sanya wani tufafi na ado, wanda shi ake cewa asiyabul jamila, tufafi na ado. Duk wani tufafin da za a ce mace ta yi kwalliya in ta sa, wannan tufafin bai kamata ta sa shi ba. To sannan na uku, kada ta yi kwalliya, tufafi na ado kar ta sa, kwalliya kuma kar ta yi. Kwalliya ko ya shafi su hoda da sanya tozali da jambaki da sauransu, duk wannan haramun ne, dan shi kwalliya ne. Sannan da saka zinare da azurfa ko wani agogo da sauransu wanda za a ce ai mace ta yi kwalliya, wannan haramun ne. Na huɗu, wato shine kwalli din, dan malamai suna sanya kwalli a matsayin azina, da nisantar duk wani abu mai kamshi, wanda shine na biyar, ya shafi turare da makamantansu. Duk wani abin da zai sa mace a ce tana kamshi, haramun ne ta nisance shi. Waɗannan abubuwa guda biyar sun tabbata daga manzon Allah. Don haka yasa fa alaiha tarku tibi anwa'ihi, duk wani nau'in turare da wani sabulu mai kamshi idan mace tana cikin takaba kar ta yi amfani da shi, illa inda tuhuri, kamar yadda bayani ya gabata. Sai dai idan mace ta yi haila, lokacin da take gama haila, babu laifi dan ta yi amfani da turaren almiski ta goge jinin haila. To wannan ya tabbata an samu izininsa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yaushe ne mace za ta fara yin takaba? Alaiha an tabtadi al'iddata min hini wujida mayyitan. Yaushe aka wane ya rasu, daga lokacin ake fara takaba. Yaushe wane ya rasu, daga lokacin ake fara takaba. Don haka yasa idan lokacin ya wuce ba a rama shi, li'anna hadha huwa al-mutayaqqan wa idha fata la yuqda. Wannan ya zo cikin fatawar lajina a mujallar na 20 shafin 416, kuma yana littafin Muwatta. Kamar misali, ita mace mijinta ya mutu da wata 4 bata sani ba, sai da wata 4 ya wuce sai labari ya iso gare ta. Za ta yi takaban nawa kenan? Kwana 10. Takabanta kwana 10 ne. Ba wai yanzu da labari ya iso ne za ta fara lissafin wata 4 ba. Ana takaba ne daga lokacin mutuwa. Saboda haka tun da wata 4 ya riga ya wuce, yanzu saura kwana 10, takabanta kwana 10 ne. Idan labarin ya iso bayan wata 4 da kwana 10, sai gashi labari ya iso gare ta, mijinki ya rasu, yanzu rabuwansa da duniya wata 4 da kwana 10, washe gari sai ta yi aure kawai. Saboda ai dama takaban ya wuce, ba a rama shi. Kuma ba takaba kaɗai ba, har ma idda. Ita ma idda lokaci ne, in ya wuce an gama. Idan mace ta yi takabar, shi kenan ta samu lada, in bata yi ba da gangan ta samu zunubi, amma babu qada'i, ba a biyansa. Ya akwai babi musamman a littafin Muwatta, babul mutawaffa anha zawjaha wa hiya hamil. Al-Imam Malik ya ce, al'amru indana alladhi la ikhtilafa fi, al'amarin da babu saɓani a kansa, wallazi adraktu alaihi ahlal ilmi bi baladina, Abinda na taras da mutane a garin Madina suna riko da shi, fil mar'atil mutawaffa anha zawjuha, matar da miji ya mutu ya batta, wa huwa ga'ibun, ya alhali baya nan mijin, annaha ta'taddu min yawmi yatawaffa, za ta yi idda ne daga ranar da ya mutu, aw min yawmi tallaqaha, ko kuma daga ranar da mijin ya sake ta. Wa annaha lam takun alimat hatta mada ajaluha, idan bata sani ba sai da lokaci ya wuce. Al-Imam Malik ya ce fala ihdada alaiha, babu wani takaba da za ta yi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.